Turƙashi, Temitope Ajayi babban mataimaki ne na musamman ga shugaban ƙasa Bola Tinubu akan harkokin yaɗa labarai, wanda ya fusata ya kuma yi kakkausan kalamai akan wata 'yar bautar ƙasa wadda ta fito ta caccaki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. 'Yar bautar ƙasar mai suna Ushi da aka fi sani da Raye Ogomaye, wadda take bautar ƙasa a birnin Lagos, ta yi kausasan kalamai ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnatinsa, da ta kira gwamnatin da mummunar gwamnati mai kawo tsanani ga al'ummar da take shugabanta. Waɗancan kalamai na Ushi sun fusata babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai Temitope Ajayi, wanda ya fito cikin azama yake kira da a yi gaggawar ɗaukar matakin kashe ta ta hanyar rataya ko kuma sare kanta nan take. A cewarsa, an da a ce ita ba jami'ar bautar ƙasa ba ce, tana da iko ta ci gajiyar kundin tsarin mulkin ƙasa da ya bata damar ta faɗi ababen da take son faɗa, amma bisa tanadin doka. Sai dai kasancewar ta 'yar bautar ƙasa, wannan wani kan da garki ne a gare ta da bai kamata ta fito ta caccaki gwamnati kai tsaye irin yadda ta yi a yanzu ba, domin hakan saba doka ne kuma karya rantsuwar da ta yi ne ta fara aikinta na bautar ƙasa. Babban mataimaki ga shugaban ƙasar akan harkokin yaɗa labarai ya ƙara da cewa bai kamata a ce a matsayinta na 'yar bautar ƙasa ta fito ta aibata gwamnati ba ko ta wanne irin yanayi ne, domin hakan babban laifi ne mai ɗauke da gagarumin hukunci wanda kuma ba buƙata ake ta a yi mata gargaɗi ko jan kunne ba. Yanzu dai wannan al'amari na kiran da babban mataimaki na shugaban ƙasa ya yi da a gaggauta sare kan waccan 'yar bautar ƙasa ko kuma a yanke mata hukuncin rataya akan laifin da yake ganin ta yi na caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki hankalin mutane da dama, ciki har da masana doka, wato lauyoyi kenan, da 'yan gwagwarmaya da kuma masu kare haƙƙin bil'adama waɗanda suka fito suke caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma masu yi mata hidima da suke irin waɗancan kalamai ga 'yan ƙasa da suke nuna gajiyawa kan irin matakan da gwamnatin shugaban ƙasar ke ɗauka, musamman akan harkokin tattalin arziki da kuma jefa al'umma cikin jidalin rayuwa. Yaya kuke ganin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan irin waɗannan matakai da take shirin ɗauka? Shin suna kan tsari na demokaradiyya ko kuwa an hau kan wani layi na daban na tirsasawa da kama karya da ake ganin sun sauka daga kan tsarin demokaradiyyar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, ku kuma ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.